Masu kallo, Assalamu alaikum, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirin Me Muke Ciki. Shiri wanda sashen labaru da al'amuran yau da kullum na wannan tasha ta NTA Gusau kan shirya, inda ake gayyato 'yan siyasa daban-daban da suka ƙunshi 'yan takarar gwamna da 'yan majalisu na tarayya da kuma na jiha don kawo maku irin wainar da ake toyawa a jam'iyyun siyasa daban-daban. To a yau wannan ɗaki na shirye-shirye na tashar NTA Gusau ya gayyato babban baƙo wanda na san ba baƙo ba ne a gurinku, kuma ɗan takarar gwamna a tutar jam'iyyar PDP a jihar Zamfara, wato Dr. Dauda Lawal Dare. A ranka ya daɗe, muna maka barka da shigowa a cikin wannan shiri.
Barka Zahra'u.
A za mu so masu kallo su san shin wane ne Dauda Lawal?
Assalamu alaikum, ‘yan uwa al'ummar jihar Zamfara. Sunana Dr. Dauda Lawal, wanda ɗan cikin garin Gusau ne, haifaffen Zamfara. Ko da yake a lokacin da aka haife ni, a lokacin ana yayin zuwa yaye wajen kakanni, an kai ni yaye ina da shekara 2 a wajen kakannina na wajen mahaifiyata a garin da ake ce ma Guga a ƙaramar hukumar Bakori wadda ke Katsina State. Bayan na yi makarantar primary a nan, na wuce makarantar secondary school da ke Kaciya a Kaduna State. Bayan na ƙare wannan secondary school, na zarce zuwa Jami'ar Ahmadu Bello University ta Zaria, wanda na yi digiri a fannin siyasa. Bayan na yi bautar ƙasa, na sake koma wannan makaranta ta Jami'ar Ahmadu Bello University, a inda nan ne na yi masters ɗina. A taƙaice wannan shine ɗan taƙaitaccen tarihi na Dauda Lawal.
To, har wa yau za mu so mu san shin yaushe ne ka shiga harkokin siyasa?
A ainihin gaskiya zan iya cewa na fara siyasa a 2019, lokacin da ina jam'iyyar APC, a lokacin da muka yi gwagwagwa ta G8, har Allah bai sa ɗaya daga cikinmu ya samu wannan mulki ba. Da ikon Allah, Allah ya ba Gwamna Matawalle wannan mulki a cikin sauƙi a wannan lokaci.
To, mutane sun tabbatar da cewa ka daɗe kana taimakawa al'umma tun ma kafin ka bayyana ra'ayinka na fitowa takara. Shin me ya zaburar da kai?
To, taimakon al'umma shi duk wanda Allah ya ɗaukaka a rayuwa ya kamata ya duba baya ya ga shi kan shi wane rawar gani zai taka, me zai iya yi wanda zai taimaki al'umma. To alhamdulillahi, a lokacin nan kullum ƙudurina in ga menene wanda zan iya yi wanda al'umma za su amfana. To, da ikon Allah an yi abubuwa da yawa kuma a wurare daban-daban, ba wai lallai a nan jihar Zamfara. Kusan in ce abubuwan da na yi a wasu wurare ban yi kwatashi a wannan jiha tamu ba. Don me? Don abu ne na taimakon al'umma, don ci gaban al'umma.
To, na san wajen mu kalli ɓangaren shari'a da an kai kwana-kwanan nan.
Na'am.
Na san ko kuma masu kallo sun san da cewa an fuskanci ƙalubale inda abokanan takararka suka kai ka kotu, har aka samu dai tsaiko. Daga baya kuma aka zo aka samu nasara.
Na'am.
Me za ka ce Da irin mutanen da sun kai ta addu'o'i domin ganin al'amura sun daidaita.
Na farko, ina ma al'ummar jihar Zamfara godiya da sauran al'umma wurare daban-daban bisa ga gudunmuwa ta addu'a da suka dinga yi don su tabbatar da cewa Allah ya ba mu nasara a wannan kotu ta ɗaukaka ƙara wanda ke Sokoto. To, alhamdulillahi, Allah da ikonsa da hikimarsa ya ansa wannan addu'a, wanda kusan in ce yau kwana 7 da aka yanke hukunci, wanda kotu ta tabbatar min cewa ni ne ɗan takarar gwamna a wannan jam'iyya tamu ta PDP mai albarka. Alhamdulillahi, Allah ya saka masu da alkhairi.
To, har wa yau zan sake ko yana nan dai cikin harkar shari'a.
Na'am.
A su abokanan karawa.
Na'am.
Menene saƙonka gare su?
Saƙona ga wanda muka yi wannan gwagwagwa shine duk abin da ina roƙonsu, duk abin da suke ji da wani ƙaiƙayi da suke ji a zuciyarsu, da su ajiye, su zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu ceci al'ummar jihar Zamfara daga wannan ƙangi da take fama da shi na rashin tsaro, rashin ilimi, kiwon lafiya, tattalin arziki da makamantansu. Kira na gare su kenan.
Ranka ya daɗe, mu koma ɓangaren harkokin noma. Idan Allah ya baka wannan mulki, waɗanne hanyoyi ne za ka bi ka ga ka zamanantar da harkokin noma a wannan jihar ta Zamfara?
Na farko, a harkar noma, kamar yadda kika sani Zara'u, ba za ta yiwu ba ba tare da tsaro ba. Babban ƙalubalantar da muke fuskanta ta fannin gona shine yau mun waye gari a wannan jiha tamu, al'ummanmu gaba ɗaya a wannan local government 14 da muke da su ba sa da kwanciyar hankali a kan su je su noma gonakinsu. Wannan illa ce babba a gare mu, saboda me? Idan muka ci gaba da haka, zai kai ga lokacin da cewa ma abincin da za mu noma mu ciyar da kanmu ba zai yiwu ba. Na farko kenan. Saboda haka dole dole ne, kamar cikin ƙudurorina, abu na farko da zan ba muhimmanci shine harkar tsaro. Sai mun ga mun tabbatar da cewa mun shawo matsalar tsaro, sannan za mu fara taimaka ma al'umma ta fannoni daban dama. Mu aikin mu noma ne a wannan jiha tamu. Tun da na taso, kusan in ce idan kina maganar auduga, kusan ba inda ba a noman auduga a wannan jiha. Idan kina maganar wake, idan kika je wajejen su Ƙauran Namoda, kusan duk waken da ake ci kudancin Najeriya daga Ƙauran Namoda yake. Ba a maganar su masara, gero, dawa da makamantansu, wanda da mukan noma isassu ko isasshe wanda za mu ciyar da kanmu, har ma kuma mu sayar ma ƙasashe daban-daban ko jihohi daban-daban a wannan Najeriya. Saboda haka, kamar yanzu yanda na gina wannan gidan taki, wannan mataki ne na farko wanda za mu tabbatar da cewa mun taimaki al'umma in an samu zaman lafiya da za mu iya ba su taki wanda shi ne zai taimaka wajen bunƙasa noma a wannan jiha namu. Akwai maganar iri wanda za mu same shi a wurare daban-daban, wanda shi ma da ikon Allah za mu iya ba manoma don me? Don ya amfane su, ya amfani al'umma baki ɗaya. Sannan za mu duba a yanda noman zamani yake, mu ga wane irin na'urori ne za mu iya shigowa da su wanda za mu samu hanyoyin da za mu tallafa ma al'umma don me? Don ci gaba, ya zamanto cewa noman nan ya bunƙasa a wannan jiha namu, wanda abu ne wanda aka san dama shi ne muka sa gaba kafin komai, da ikon Allah.
To, ka yi maganar tsaro cikin wannan tambaya da na maka. To, zan dawo da kai a cikin harkar tsaro ɗin.
Na'am.
A waɗanne hanyoyi ne za ka bi na ganin an daƙile wannan matsala ta tsaro da ta daɗe tana ci ma al'ummar jihar Zamfara tuwo a ƙwarya?
To, na farko zan yi taƙaitaccen bayani akan tsaro, don abu na tsaro ba abu ne wanda za ka bayyana sirrin ka ba yanda za ka yi shi. Amma dai akwai haƙƙin gwamnatin tarayya, akwai rawar gani da jiha za ta yi, akwai sarakuna da su kansu al'ummar jihar Zamfara don me? Don shawo wannan matsala da muke fuskanta a wannan jiha namu. Ba abu ne wanda zan zo gidan rediyo in yi bayani ba. Amma na yi imani da Allah, in lokacin ya zo mutane za su gani akan cewa lalle mun ba tsaro muhimmanci, ba wai mun mashi riƙon sakai na kashi ba ne kamar yadda ake mashi a yanzu. Insha Allah.
Mai girma Gamjin Gusau, kamar yadda jama'a suka sani, jihar Zamfara jiha ce mai ɗimbin albarkatun ƙasa. Shin kana ganin al'umma suna amfana da su?
Wato babbar asara da muke da shi a wannan jiha namu shine, na farko, Allah ya albarkaci wannan jiha tamu da ɗimbin ma'adanan ƙasa, wanda idan da za a kwantar da hankali a sarrafa su yanda ya kamata, wallahi da ba za ma a samu talaka a wannan jiha tamu ba. Abu ne wanda yana cikin ƙudurina, abu ne wanda za mu tashi tsaye mu kawo mutane wa'anda suka shahara a wajen wannan harka da za mu ƙoƙari mu tabbatar da cewa ya amfani al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya. Wanda nan gaba abu ne wanda za mu rinƙa alfahari, ba wai Zamfara kaɗai ba, kusan duk Najeriya, insha Allah.
To, ranka ya daɗe, maganganu suna yawo cewa ɗaya daga cikin matsalolin da suka haifar da matsalar tsaro akwai haƙar ma'adanai. Me za ka ce?
To, Zarau, abu ne wanda ya ƙunshi abubuwa da yawa. Na farko, abin da nake gaya ma al'umma shine wa'annan matsaloli suna farawa daga rashin adalci ga al'umma. Idan akwai adalci al'umma, wallahi ko rantsuwa ne ba zan kafara ba, wannan ƙangin da muke ciki ba za mu samu kanmu a cikin shi ba. Amma da ikon Allah, mu mun san tanadin da muka yi na shawo wannan matsala na maganar ma'adanan ƙasa da Allah ya albarkace mu da shi a wannan ƙasa, ta yadda za mu sarrafa yadda al'umma za su kasancewa sun amfana fiye da yadda ake zato. Insha Allah.
Masu kallo, kafin mu ci gaba ga wannan saƙo. To, za mu ci gaba. A ranka ya daɗe, idan Allah ya sa ka zama gwamnan jihar Zamfara, waɗanne shirarwa ne kai tanadi ga iyayenmu mata da matasa da kuma sarakunan addini na jihar Zamfara?
Na'am. Sarakuna ko malaman addini?
Eh, ai da malaman addinin ma da sarakuna, ai tambaya ce dunƙulalla. Rukuni-rukuni ne na jama'a: mata, matasa, sarakuna, malaman addini.
A na farko, mata, iyayenmu, matanmu, ƙannenmu, Mutane ne wanda suna da mahimmanci fiye da yadda ake zato. Akwai hanyoyi na tallahi wanda muka tsara, wanda za mu taimaka ma mata don su fara sana'a ko kuma su ci gaba da sana'a. Mace in ta ce maka za ta yi, za ta yi. Mace in ta ce maka amana, za ta riƙe maka amanan nan. Saboda haka cikin tsarin da muke da shi na wannan tafiya namu shine za mu tallafa ma mata ta wajen ba su kuɗaɗe wanda shine zai zamo jari a gare su don ci gaban al'umma. Na biyu, matasa kusan su ne babban matsala a wannan jiha namu. Me ke aiwatar da wannan? Rashin aikin yi. Yau za ki ga cewa duk yaran nan da 'yan siyasa suke turawa, wanda ake ce ma sara suka da sauransu, yara ne waɗanda ba su da aikin yi. Yau in sun tashi tun da safe ba su san menene za su yi ba. Saboda haka suna zaune ne kawai, 'yan siyasa na amfani da su don wajen ta'addanci. To abu ne wanda yake mu ƙudurinmu shine za mu dawo da su kan layi, mu samar masu aikin yi wanda yake za su iya dogara da kansu, za su iya ciyar da iyalinsu, kuma za su taimaka ma iyayensu wajen ci gaban al'umma. Maimakon wannan zama da suke kawai sai dai a sa su je su yi ta'addanci su dawo. Da ikon Allah, in Allah ya ba mu wannan mulki, abu ne wanda ya zo ƙarshe.
Allah shi yarda.
Amin.
Masu kallo, kafin mu ci gaba, ga wannan saƙo. Masu kallo, barka da dawowa, kuma shirin zai ɗora. A ranka ya daɗe, mai girma Gamji Musa.
Na'am.
A wani kira gare ka ga 'yan siyasa masu kallon siyasa a yi ko a mutu, ko a mutu ko a yi rai?
Za na farko, a kullum nukan gaya ma al'umma yanda Allah ya mu musulmai 'yan arewa mu yarda da Allah. Mulki na Allah ne, shi yake ba wanda ya so ga lokacin da ya so. Abin nan da Hausa suke cewa zafin nema baya kawo samu. To, yanda muke da imani, sai mu ƙara imani da Allah cewa mulkin nan Allah yake ba da shi ba wani ba. Na biyu, ina kira ga duk 'yan siyasa su zauna su yi nazari, su yi abubuwan da zai kawo ci gaban al'umma. Ba wai a rinƙa tura yara ba su je su yi ta'addanci don ana neman mulki. Wannan abu ne wanda yake bai dace ba har ga Allah, kuma Allah zai tambaye mu. Dan duk ka zama sanadin wani ya rasa ran shi ko aka ji ma wani, wallahi Allah zai tambaye ka. Saboda haka kirana shine mu ƙara imani Allah yake yi. Abin da kawai za mu yi shine Ka zo ka gaya ma al'umma menene za ka yi musu. Abubuwan da za ka iya, ka gaya musu. Abubuwan da ba za ka iya ba, ka gaya musu, kuma ka ba su dalili. Dalilan da ya sa ba za ka iya yin wannan abu ba. Abu ne na amana. Ya kamata mu riƙe amana, mu san Allah ke yi, ba wani yake ba, ba ƙarfinmu ba ne, ba dabararmu ba. Saboda haka duk wani ɗan siyasa da yake sa ana ta'addanci ko kuma ya zo ya mutane ƙarya, to ya san Allah zai tambaye shi. Za mu mutu kuma za ka da Allah. Insha Allah.
To, mai girma gwamnan Gusau, a mu kalli ɓangaren ilimi, musamman jihar Zamfara. Jihar Zamfara jiha ce wadda kowa ya sani a faɗin ƙasar nan tana baya-baya, a sahun baya-baya a fagen ci gaba.
Babban magana.
Idan Allah ya baka wannan kujera, ta yaya za ka farfaɗo da wannan sashe? Kuma in ce wani ƙuduri kake da shi ɓangaren ilimi?
Zara'u, cikin ƙudurorina na wannan tafiya ta neman mulkin jihar Zamfara, kamar yadda kika sani ko kuma al'umma suka sani, na farko dai shine maganar tsaro. Na biyu shine kan ilimi. Kamar yadda kika faɗa, yau duk faɗin Najeriya idan ana maganar ilimi, yau mu ne na can baya-baya. Ba ba ilimi muhimmanci ba, yaranmu wanda ya kamata su je makaranta ba sa makaranta. Talauci ya yi mutane yawa, saboda haka ba ma za su iya biyan ɗan kuɗaɗen da ake biya don su je makaranta ba. Nan ne ya kamata gwamnati ta hoɓɓasa, ta tashi, ta taimaka ma al'umma, mu tabbatar cewa yaranmu sun samu karatu ingantacce wanda za su yi amfani da su wajen taimaka ma kansu, wajen taimaka ma iyayensu, wajen taimaka ma al'umma. Kamar yadda kika sani ne, yau duk abin da za ka zama, idan babu ilimi to abu ne rarrage. Yau muna magana cewa asibitocinmu ba likitoci. Muna maganan titunanmu sun lalace. Muna maganan ruwan sha da makamantansu. To yau fa in babu ilimi fa, duk wa'annan sai su ƙara taɓarɓarewa, ba mu ci gaba. Yau abin da kika sani ne, kusan shekara 3 ba a biya ma 'yan makaranta kuɗin WAEC ba, ba a biya musu kuɗin NECO ba. Saboda Allah, wani irin zalunci ne, wani irin rashin sanin ya kamata ne na gwamnati a ce yau al'ummarka, ilimin nan da kowa yake hoɓɓasa, ilimin da kowa yake son ya tabbatar da cewa ya same shi, amma a ce yaranmu sai dai suna nan suna yawo a gari. Yau su ne 'yan daba, yau su ne 'yan throwaway da makamantansu. To fa idan muka ci gaba da wa'annan abubuwa, to mu kanmu zaman garin ko zaman jihar wallahi sai ya gagare mu. Kuma duk wa'annan abubuwan da muke maganan asibiti, muna maganan likito, asibiti, engineers da sauransu. Yau in ba karatun nan fa, babu wanda zai zo ya mana. Mu ne sai mun ba shi muhimmanci, mun nuna ma yaranmu, mun nuna ma iyayenmu cewa ilimin nan yana da muhimmanci, shine kawai fa za mu samu na ceto nan gaba. Wannan aikin da yake yau, idan baki da ilimi ba za ki yi shi ba. To saboda haka ilimi shine kusan ake ce ma ko gadon baya ne ko ƙashin baya na rayuwa gaba ɗaya. A ilimin nan yanzu makarantunmu sai mun tashi tsaye mun yi gyaran su. Don me? Don ya zamanto cewa yara za su iya yin karatu cikin sauƙi. Malamanmu sai mun yi training ɗinsu, Don me? Ya zamanto cewa ilimin da za su bayar ilimi ne wanda ba wai zai je ya halaka al'umma ba. Saboda shi fa yaro tun farko za ki ga cewa yanzu ɗanki in ya je makaranta, idan ya dawo aka ba shi ko wani assignment haka aka ce ya yi, ke da kika san cewa haka ne, zai ce miki, "Teacher, ba abin da ya ce kenan ba." Ko maganan nan taki ba ita ce zai riƙe ba, maganan teacher nan. To ki duba a ce yau idan babu ƙwararrun mutane, malamai wanda za su koyar da yaranmu da tarbiyyansu, me zai faru nan gaba? To wallahi abu ne wanda yake dole dole mu ba shi muhimmanci. Duka irin abubuwan da ke faruwa ɗin yanzu a makarantunmu, sai mun dawo mun masu tsari na zamani na yanda wasu jihohi suke tafiyar da lamarin ilimi. Ki je Kaduna ki gani. Na tuna lokacin da malam ya fara maganan ai training malamai, abu ne ya zo ya zama abin siyasa. Amma gyara ne ake so a yi. Yau da aka yi gyaran nan, idan kika je Kaduna za ki ga cewa al'umma suna cikin jin daɗi saboda ilimin ma kyauta ake bayar da shi. Mu kuma yau ya gagara. In duk za a tara kuɗin Zamfara a ce an sa su a ilimi ko kuma rabin su, wallahi ba asara ba ne. Saboda haka dole ne mu ba shi muhimmanci idan dai muna son ya zamanto cewa mu ma duk duniyan nan an san da mu, kuma muna neman shugabanni na ƙwarai da ikon Allah. Abu ne wanda yake duka mu sai mun samu haɗin kan iyaye da sarakunanmu da duk wani wanda zai iya ba da gudunmawa don a ceci jihar Zamfara a fannin ilimi. Wannan shi ne na biyu a cikin ƙudurorina. Da ikon Allah za mu canza wannan abubuwa da ke faruwa a kan maganar ilimi. Dan ni na je makaranta, na san mahimmancin makaranta, na san amfanin makaranta. Saboda haka abu ne wanda yake dole ne, ko ina so ko bana so, in ba shi muhimmanci da ikon Allah.
Masu kallo, wannan shiri dai yana zo muku ne kai tsaye daga nan tashar NTA Gusau, kuma muna dab da ba masu kallo dama inda za mu buɗe layi domin su bugo waya kai tsaye don ba da gudunmuwa ko kuma shawarwari ga ɗan takararmu. A kawai yau, masu kallo, ɗan takara yana tare da rakiyar ɗan takarar mataimakin gwamna Malam Mani Malam Mummuni, sai Abdulmalik Gajam da kuma Bello Ɗakin Gari, wato jagoran 'yan jarida na Kadventren ɗin Gamjin Gusau, sai kuma Bello Imam da kuma Suleiman Lawal Dare, sai kuma abokin aiki Mugira Yusuf. A ranka ya daɗe, a mu kalli ɓangaren harkokin kiwon lafiya. Waɗanne ƙudurora kake da shiya? Musamman za ka ga ko da yaushe akwai matsaloli masu yawa ɓangaren kiwon lafiya. Za ka ga an ɗauko marasa lafiya riɓa-riɓa-riɓa asibiti, amma ba magunguna, ba isassun kayan aikin da za ma a duba. Idan Allah ya sa ka samu nasara, yaya za ka yi ka inganta wannan ɓangare na kiwon lafiya?
Zara'u, kiwon lafiya yana da muhimmanci ga duk wani ɗan adam. Abubuwan da na ma riga na fara shine a kawo injina na zamani wanda za mu sa a asibitocinmu don me? Don kula da kiwon lafiyar al'umma. Na farko kenan. Na biyu, na san cewa muna da ƙarancin likitoci a wannan jiha namu saboda irin ilimin da muka rashin mahimmancin ilimi da muka bashi, ko kuma da yawansu ma ba sa so su zauna jiha saboda me? Saboda lamarin tsaro yanda yake. To, abubuwan da nake da shi yanzu shine duk inda wani ƙwararren likita yake, zan yi ƙoƙari in tabbatar da cewa na kawo shi wannan jiha don me? Don taimaka ma al'umma ta wajen kiwon lafiya. Abubuwan da nake so in yi shine, da farko, muna da kusan yanki uku ne na sanatocinmu, wanda yake a gefen Ƙaura, akwai a nan Central, akwai a gefen su Talatan Mafara, Bukkuyum da sauransu. Kowanne za mu ɗauki asibiti guda ɗaya mu tabbatar da cewa mun kawo kayayyakin aiki wanda duk al'ummar da ke wannan gefe, duk wani babban rashin lafiya za a iya a duba mutane a wannan wuri. Sannan na ma riga na fara magana da ƙasashen Turai wanda yake yanzu haka a shirye suke su ba mu gudunmuwa na na'urori wanda al'umma za su amfana a wannan jiha. Sannan ko da yake akwai ƙarancin doctor, muna doctors, muna da School of Nursing, muna da Health Technology a Tsafe. Dole dole ne mu ɗauko yaranmu mu cika su da wannan makaranta don me? Su koyi aikin kiwon lafiya, yanda za mu aika su asibitoci daban-daban, ba wai wa'annan guda uku ba, kusan duk wani asibiti da ke cikin jihar nan za mu kai wa'annan ƙwararru wanda aka yi training, aka ba su certificate, don me? Don su taimaka ma al'umma. Budget ɗinmu, maimakon mu je muna kashe kuɗi a Government House, rabin kuɗin nan na baki tabbacin cewa zai je wajen kiwon lafiya. Ba wai don abin da za mu sa a aljihun mu je mu kashe ba ne ba, muna tunƙaso da shi. A'a, al'umma ne a gabanmu. Saboda haka kiwon lafiya yana da muhimmanci, abu ne wanda mun yi ba da wannan ƙuduri, kuma da ikon Allah mutane za su ga canji. Ba sai an rinƙa zuwa Sokoto ko Kano ko Katsina ba. Kullum nakan gaya mutane, abin Allah ya kiyaye. Ni kaina wani abu zai iya faruwa da ni a cikin wannan jiha tamu. To yanzu idan ba asibiti, ba ƙwararrun likitoci da za su duba ni, duk abin da nake da shi a duniyar nan ba abin da zan iya wa kaina. To me amfanin dukiya? Me amfanin zamantakayya? Menene ma amfanin gwamnati? Idan irin wannan abubuwa yanzu a ce wai ba za ka iya zuwa asibiti ba, kana da malaria a baka maganin malaria. Ba za ki iya zuwa asibiti za ki haihu, a ce duk babu na'urori na zamani wanda zai taimaka wajen haihuwa. To duk waɗannan abubuwan mun san da su, kuma mun riga ma mun fara tunanin yanda za mu kawo sauƙi ga al'umma. Ina so in gaya maki, abu ne wanda ya dame ni. Wallahi Zara'u, na sayo na'urori na asibiti. Yanzu haka idan kika je gidan bulo ɗina suna nan. Wanda yake akwai su MRI, akwai su CT scan, akwai duk wani abu na laboratory wanda za ki iya zuwa yanzu yanzun nan a gwada ki cikin 'yan mintoci kaɗan a gaya maki me ke damun ki. Amma me, saboda siyasa, inda ma za a sa shi ya zama matsala. Na kashe kuɗi kusan fiye da dala miliyan 1 na siya wa'annan kayayyaki. In kina so gobe ki je in nuna maki, ki je da kamaran ki, ki ɗauka, ki gani, ki nuna ma al'umma. Saboda haka abu ne wanda yake dole mu ba shi muhimmanci, dole a taimaka ma al'umma, dole a tausaya ma al'umma. Mu tuna za mu mutu, kuma Allah zai tambaye mu.
To, masu kallo, za mu buɗe layi domin ku bugo waya kai tsaye don tattaunawa Ko kuma ba da gudunmuwa ko shawarwari ga ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP, wato Dr. Dauda Lawal. Lambar da za mu yi amfani da ita ita ce 08147603306. A ranka ya daɗe.
Na'am.
A mu kalli wata matsala wadda ta daɗe tana addabar a musamman cikin garin Gusau, babban birnin jiha, har ma da kewaye, matsalar ƙarancin ruwan sha. Za ka ga kusan a farkon damana ta sauka, ƙarshen zafi. Cikin garin Gusau ana fuskantar matsanancin ƙarancin ruwan sha. Wannan dam ɗin guda kawai da ake da shiya za ka ga ya ƙafe. Yaranmu maimakon a ce suna azuzuwa wajen koyon karatu, dole su fita neman ruwa domin abubuwan su nemo ruwan da za a yi amfani na al'amuran yau da kullum. So idan Allah ya sa wannan kujera kai nasara a kanta ta gwamna, ba mu san menene za ka iya kawo mana na ganin an sauya wannan matsala.
Wato Zara'u, da an bi ta shawara ta tun shekara 3 da suka wuce, da yanzu matsalar ruwa da muke fama da shi a nan garin Gusau da ya zama tarihi. Saboda me? A lokacin da gwamnatin nan ta zo, na ba mai girma gwamnan Matawalle shawara akan cewa
Bari mu ansa wannan. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
A dawa muke magana?
Kuna magana da Umar Baba Gusau.
To Umar Baba Gusau, muna maka barka da shigowa cikin wannan shiri. A wace shawara to ko gudunmawa kake da ita ga babban baƙonmu?
Barka da zuwa. Hello?
Hello, muna jin ka. Mun rasa wannan kira.
Kamar yadda nake bayani, shekara 3 da suka wuce da an bi shawarar da na bayar, da yanzu maganar matsalar ruwa a wannan gari namu, a wannan jiha namu, wallahi da yanzu ta zama tarihi. Saboda me? A lokacin nan mun samu ƙwararrun mutane daga America.
Bari mu ansa wannan kira. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Hello, kuna magana da Sadiq na babban bako, barka da zuwa.
To yana jin
Barka.
Mai girma Gamjin Gusau.
Na'am.
Ina maka fatan alheri.
Ina godiya ƙwarai da gaske.
To, mai girma Gamji, wani tanadi ne wanda an kawo matasa?
Da ka saurari bayanin da na yi akan matasa shine yanda za mu canza alƙiblar su ta ba su abubuwan yi, masana'antu da za mu yi training ɗinsu a fanni daban-daban wanda yake za su iya dogara da kansu. Abu ne wanda mun riga mun yi wannan tsari, kuma muna samun gwamnati da ikon Allah yana ɗaya daga cikin abubuwan da za mu yi. Saboda me? Yau babban baƙin ciki shine ka tashi ka ga yanda matasanmu suke zaune kara zube, ba abin da suke yi sai ta'addanci. To alhamdulillahi, na zo da tsare-tsare na wanda akwai training center da za mu yi wanda za mu koya musu sana'o'i daban-daban. Akwai kuma tallahi wanda muke da shi wanda za mu taimaka musu wajen yin sana'a don su dogara da kansu. Mun ga dai yanda Lagos ta yi a lokacin, akwai abubuwan da ake ce mai area boys a lokacin. Mun ga yanda 'yan Port Harcourt suka yi. Yau duk wannan abubuwan ba su da wannan matsala. Saboda me? Suna da gwamnati wanda abun nan ya dame su, ya addabe su, kuma sun yi maganin wannan matsala. Mu ma Allah ya ba mu wannan mulki, yana ɗaya daga cikin abubuwan da za mu yi mu tallafa ma matasa don su dogara da kansu, su zama mutane wanda jama'a da al'umma suna alfahari da su, insha Allah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke magana?
Ina magana da Suleiman Abdullahi daga birnin Magaji.
To, Malam Suleiman, wace gudunmawa kake da ita a cikin?
Ina ma His Excellency barka da zuwa da kuma fatan alheri.
Ina godiya ƙwarai, Suleiman.
Na'am, sai dai ina da shawara ko kuma tambaya haka.
Na'am.
To, muna jin ka.
Idan Allah ya baka nasara, wanda tsari kake da shi akan ƙananan hukumomin? Abin da nake nufi shine, za ka ga yanzu kusan wasu masana sun yi ittifaki cewa matsalolinmu ya fara ne daga saka ƙananan hukumomi da gwamnoni suka yi a aljihunsu.
Na'am.
Za ka ga musamman a Zamfara an daɗe ba a yi ciyamoma waɗanda al'umma suka zaɓa da kansu ba.
Na'am.
Wani tsari kake da shi domin ba su autonomy?
Na'am.
Saboda ta haka ne muke tunani su a rural area, su a ma'ana ƙauyukanmu za su samu gwamnatin ta matso kusa gare su. Abu na biyu shine yanayin yadda ake kashe kuɗi a wannan jiha. Za ka ga an mai da shi al'ada yadda gwamnati ke ɗaukar nauyi na irin mukamai na siyasa haka, wanda sai ya ainihin ci wani kaso mai yawa daga cikin budget ɗin, ko a yi 50-50 capital expenditure da recurrent, ko kuma ka ga ma capital recurrent expenditure ya yi capital expenditure yawa. Wani tsari za ka zo da shi domin ganin cewa kuɗin da jihar Zamfara ke samu an saka su ne wurin gina ma al'umma abubuwan da za su taimaki rayuwarsu?
Gaskiya ne. To, alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya da kai.
Yana magana manyan ayyuka da kuma ayyukan da suke gudana ko na yau da kullum.
Wato wannan matsala ce babba wanda ana fama da ita, ballantana ma ƙananan hukumomi. Mu in Allah ya ba mu wannan mulki, na ɗaya akwai tsarin doka wanda aka shimfiɗa na maganan ƙananan hukumomi. Abu ne wanda yake da ikon Allah za mu bi wannan doka, saboda me? Ƙananan hukumomi su ne makusanta ga al'umma. Saboda haka duk wani abun da za ka yi, idan baka taimaka ma ƙananan hukumomi ba, to kusan babu abin da za ka yi. Na biyu, akwai maganan budget da ake magana. Mu ma bin ƙa'ida ne, kuma budget ɗinku, budget ɗin da za mu yi na wannan jiha, komi za mu sa shi ne wanda a faranti za ku gani, za mu gaya muku, kuma za mu guiding ɗinku akan abubuwan da za a yi. Kamar yadda ake yi da. Ai da kuɗaɗen local government, za ka zauna da su shugabannin ƙananan hukumomi ɗin nan, su kawo maka budget ɗinsu, ka ga menene za a yi, a zauna a tattauna abin da ya kamata a yi a yi, kuɗaɗen da ya kamata a ba su a ba su. Wannan shi kanshi yana rage talauci, yana kawo gwamnati kusa da al'umma, kuma mutane za su san cewa akwai gwamnati. Saboda haka da ikon Allah mu za mu bi wannan kundin tsari wanda constitution ɗin ƙasar nan ta bayar na tafiyar da ƙananan hukumomi, insha Allahu. Kuma duk abin da za mu yi za ku gani, ba wai ɓoyewa za mu yi ba. Kuɗinku duk da ya shigo, za mu nuna muku ga kuɗin da ya shigo, ga kuma ta yanda aka kashe muku shi. Duk wanda yake tambaya ya tambaya a lokacin nan.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Da wa muke magana?
To, wani bawan Allah ne daga nan cikin garin Gusau.
To, wace shawara ko gudunmawa kake da ita a cikin
Da farko ina ma Gamjin Gusau barka da shigowa cikin wannan shirin mai albarka.
Ina godiya ƙwarai da gaske.
To, mai girma Gamji, Ubangiji Allah ya tabbatar maka da wannan kujera don albarkacin
Alaihi wasallam. Amin ya Allah.
Na farko, mai girma Gamji, ina da tambaya ɗai da kuma tambaya dai ce nake da ita.
Na'am.
Na farko, tambayar da nake da ita, mai girma Gamji.
Na'am.
Wani tanadi an kai ma 'yan kasuwanmu na jihar Zamfara?
Na'am.
Mai girma Gamji, sanin ka ne cewa 'yan kasuwa mutane ne waɗanda kullum ba su da aiki wanda ya wuce su nemi na kansu.
Ƙwarai da gaske.
Zai iya bugun gaba in ce wani lokacin ma kuma takan taimaka su ɗan kasuwa, sukan taimaka ma gwamnati ma sosan da gaske.
Ko shakka babu.
A to, mai girma Gamjin Gusau, na san cewa ka san sabon kasuwa ciki da waje.
Ƙwarai da gaske.
Na san ka san sabon kasuwa ciki da waje. To, wani tanadi an ka yi ma 'yan kasuwanmu, musamman sabon kasuwa? Idan ka ganta za ka iya cewa wata kasuwa ce ta wata local government.
Na'am.
Idan ka ɗibi sauran jihohinmu irin Kano, Kaduna da sauransu, za ka ga cewa tsakanin da Allah garin Gusau, ko in ce jihar Zamfara, tana baya sosan gaske wurin kasuwanci. Wanda a da an yi lokacin da cewa a garin Zamfara ko a garin Gusau yana ɗaya daga cikin wajajen da ake zuwa ana ɗaukar kaya ana zuwa da su garuruwa daban-daban.
Gaskiya ne.
Gaskiyar magana, kasuwanci a wannan lokaci ya mutu murus. To, mai girma Gamji, wani tanadi kun kama 'yan kasuwanmu na jihar Zamfara?
To alhamdulillahi, na ji daɗin wannan tambaya naka. Kamar yadda ka sani, 'yan shekaru 30 zuwa 35, idan ana maganar kasuwanci a arewa, daga Kano sai Gusau, da Gusau sai Gombe sai Funtuwa. To amma me ke faruwa a yau? Duk wa'annan abubuwan sun taɓarɓare. Yau ba mu da 'yan kasuwa jigo wanda muke bugun gaba da su, saboda me? Da yawansu an talauta su, da yawansu ba a buɗa masa hanyoyi ba yanda za a iya bunƙasa wannan sana'a tasu da suke yi. To alhamdulillahi, ni dama inda na fi wayo shine wajen kuɗi, wajen juya kuɗi yanda mutane za su amfana. To cikin ƙudurin da muke da shi, muna da tsarin wanda za mu tsamo 'yan kasuwa daban-daban, mu zauna mu tattauna mu ga wane irin business suke, sannan menene suke buƙata wanda za a taimaka musu, ko ta hanyar rance ko ta hanyar taimako wa'ansu da dai makamantansu, don ya zamanto mun sa su a kan layin kasuwancin nan da suke yi. Saboda wannan kasuwanci shine yake ƙara kawo zaman lafiya. Idan akwai ana juya su, za ka ga cewa an ɗauki mutane, ko da leburori ne kawai. Duk wannan ta'addanci da ake yi za ka ga zai rage da ikon Allah. Abin da muke so mu yi shine mai zamanto cewa mun ciwo matsalar tsaro. In Allah ya ba mu wannan iko, muka tabbatar da cewa mun kashe wani abu, mun samo maslaha kan tsaro, to abu ne wanda yake za mu bunƙasa 'yan kasuwanmu daban-daban. Akwai bankuna suna nan, za mu san yanda za mu yi magana da bankin nan. Duk wani wanda yake yi da gaske, wallahi za mu taimaka mashi. Banki ta ba shi kuɗi ya je ya yi kasuwancin nan, ya maida ma banki kuɗinsu. Kuma wato abubuwa na rayuwa yanzu, kamar tasha da kake magana, za mu yi designing tasha wadda ita ce ta zamani, wanda duk wani shago za ka iya zuwa ka je ka ɗauki haya, ka biya bakin gwargwado. Mu kuma duk wani abin da ya kamata, kamar su ambulance na koda an yi wuta da ya zamanto suna nan, akwai irin su ruwa, a wuta da sauransu. Duk wannan abubuwa ne wanda yake za mu taimaka don mu bunƙasa kasuwanci, abin da dama shi muka fi iya kafin mu fara wannan siyasar. Don wannan siyasar da
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
A da wa muke magana?
Suna Siraja Abubakar Waziri Gusau.
Na'am.
To Malam Waziri, wace shawara ko gudunmuwa kake da ita?
Babban bako kuma turmin tsakar gida. Sha da gudan ma'asara kenan. Mai barka da zuwa kuma yana masa fatan alheri.
Ina godiya ƙwarai.
Mai
Insha Allah.
Yawwa, shawara ta kuma da neman alfarma da nake musamman gare mu matasa.
Na'am.
Wallahi kamar da ke gani kake gani abubuwa sun lalace ga matasa, musamman harkar shaye-shaye da ta'addanci da ake yi musamman a cikin garin Gusau, gefe gefen Gusau.
Babban matsala kenan.
Yana kai ta ma zaton cewa abin na damun ka, kuma da yardar Allah muna ma fata za a kawo ƙarshen wannan matsalar.
Insha Allah, insha Allah.
Sannan abu na gaba da harkar noma.
Na'am.
Allah ya ina yaro nake son in yi noma, amma Allah ya lokacin da Allah ya sa ya kamata in yi kuma sai an ka cimma harkar security.
Na'am, gaskiya ne.
Wani tanaji kan mawa musamman matasa masu sha'awar irin wannan aiki, wannan sana'a, ire-iren wa'anda za a tallafa mana idan lokaci ya yi?
To alhamdulillahi, in ka saurari 'yan mintoci kaɗan ƙudurina akan matasa, saboda ni kaina abun yana damuna in ga cewa yau matasanmu ba abun da suke yi sai dai a tura su su je suna ta'addanci, suna kashe kansu, wanda yake su ma 'ya'yan mutane ne. Kamar yadda nake cewa kullum, ni kaina ina da 'ya'ya, ina da ƙanne, ina da yayye, amma baka taɓa ganin su cikin irin wannan ta'addanci ba. Kuma ba yanda za a yi yau in ce wai ɗan wani ya je ya sari wani don biyan buƙata na. Wannan abu ne wanda ya dame ni, kuma abubuwan da muke son mu yi shine mu ga yadda za mu tallafa ma wa'annan matasa don su dogara da kansu, su daina wannan ta'addanci da shaye-shaye da ya addabi kowa a wannan jiha tamu. Da ikon Allah kuma za mu yi nasara, kuma za mu san yanda za mu mai da su kan hanya su zama al'umma wanda kowa na alfahari da su, in Allah ya yarda.
A masu kallo, kafin mu ci gaba ko kuma mu naɗe tabarman wannan shiri, za mu ɗan karɓi wani saƙo. To, za mu ci gaba kafin komai ya daidaita. To, ga wata waya kuma tana shigowa. Salamu alaikum. Barka da shigowa, da wa muke magana? Da wa muke magana? To, Malam Aliyu, wace gudunmuwa kake da ita?
Ina yi magamci barka da zuwa.
Ina godiya, Malam Aliyu. Alhamdulillah.
Ni matashi ne, to zan yi magana dangane da harkar matasa haka.
Na'am.
Wai dangane da stadium tamu haka, harkar wasanni.
Na'am.
Idan aka yi duba, gaskiya an baro mu baya nan jihar Zamfara dangane da harkar wasanni.
Gaskiya ne.
Sai yanzu ba ka yin bako daga wata jiha ka ɗauke shi ka kai shi stadium tamu. Gaskiya abin kunya ne.
Kamar irin su Club 50 lokacin nan ko? Da Zamtex. Eh.
To shi ne nake so in ji, akwai wani tanadi da aka yi ma ɓangare na wasanni haka?
Ƙwarai da gaske. Ai wannan abu ne wanda yake tun ma a makarantu za mu fara yin wannan abu. A bacin makarantu, duk garuruwa daban-daban zai zamanto cewa mu ma mun shiga cikin zamani, ko maganan ƙwallo ne ko maganan basketball ne, ƙwallon kwando ake ce mata ko? Da makamantansu, don me? Don matasa su samu wuraren da za su je su ɗan wala, su ji daɗi, a yi abubuwa dai da ya kamata da ikon Allah. Saboda haka yana cikin abubuwan da in Allah ya yarda za mu dawo da wannan harkar sports, wasanni wato.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da muke magana? Barka da shigowa cikin wannan shiri. To, sannunka da shigowa. Wace gudunmuwa kake da ita ko tambaya ga ɗan takara gwamna na jam'iyyar PDP, wato Dr. Dauda Lawal?
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ranka ya daɗe, ina wuni?
Lafiya ƙalau, ya kake?
Lafiya ƙalau, ya aiki kuma?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
To Allah ya yi jagoranci.
Amin ya Allah.
Allah ya yi taimako.
Amin, amin.
Allah ya riƙa maku.
Amin ya Allah.
Kada Allah ya bar ku da dubarar ku.
Amin, amin.
Daga nan Motor Gate.
To, ina godiya ƙwarai da gaske.
Ɗalibi ne na makaranta.
To, ya kamata a yi karatu a riƙe, insha Allah.
Insha Allah, ana nan ana ƙoƙari ana yi.
To, Allah shi taimaka.
To, ranka ya daɗe, ganin wannan lokaci yana dosowa, a wani irin kira kake da shi ga al'umma na ganin an gudanar da zaɓuɓɓuka da ke tafe lami lafiya a cikin jihar Zamfara?
Na farko, a Zara'u, zan yi amfani da wannan dama in kira ga al'ummar jihar Zamfara su zamanto cewa masu bin umarni, ba masu karya doka ba. Kada yaranmu ko kuma matasanmu su bari a rinka amfani da su ana zuwa ana ko kashe wa'ansu ko jikata wa'ansu da makamantansu. Na farko kenan. Na biyu, ina kira ga al'ummar jihar Zamfara akan cewa yanzu ne fa lokacin da za su tashi haiƙan don me? Don neman sun zaɓi shugabanni na ƙwarai. Wannan abu ba zai yiwu ba sai idan kana da wannan kati na zaɓe. Saboda haka kirana gare su shine duk wanda bai karɓi katin shi na zaɓe ba, to ya ruga. Balle ga dama an samu daga hukumar zaɓe akan cewa an ɗaga kwanakin da za a anshi wannan kati har zuwa ƙarshen wata, zuwa 29 ga wannan wata. Saboda haka ina kira gare su da duk wanda bai anshi katin shi na zaɓe ba, da ya garzaya a hukumar zaɓe ya anshi wannan kati nashi. Na biyu, Na'am.
Ɗan takara. Ga wata tambaya ta shigo.
Na'am.
Ya ce, salam mai girma Excellency, idan Allah ya baka jagorancin wannan jiha, a matsayinka na gogagge a sha'anin kuɗi, wayayye ko a waɗanne hanyoyi za ka bi wajen samar da masu saka hannun jari a ɗimbin albarkatu da wannan jiha take da su?
Wannan shine babban abubuwa da za su kawo mana canji a wannan jiha tamu. Alhamdulillahi, muna da abokai aminai a wurare daban-daban wanda za mu jawo su wannan jiha su zo su sa jarinsu don al'ummar jihar Zamfara su samu amfani, a samu aikin yi, tattalin arziki ya bunƙasa a wannan jiha namu da ikon Allah.
Gamjin Gusau, ana nuna mani lokaci ya kawo jiki da aka ɗiban ma wannan shiri. Muna godiya gare ka da 'yan tawagarka.
To, kafin dai ki rufe, ina son gaya ma al'umma cewa za mu ƙaddamar da kamfen ɗinmu a Ƙauran Namoda ranar Lahadi, insha Allahu. Muna gayyata al'umma don su zo su gani, su saurara, su ji ƙudurin da muke da shi a wannan tafiya tamu mai albarka ta PDP, insha Allahu.
To, kamar yadda na ce ko kuma nake naɗe wannan shiri, muna godiya dai da ka shigo wannan ɗaki domin amsa waɗannan tambayoyi, kuma muna godiya ga 'yan tawagarka da dukkanin waɗanda sun ka bugo waya don shawarwari ko kuma gudunmuwa. Sai kuma wani lokaci inda za mu sake dawowa da kai don ɗorawa daga inda an ka tsaya.
Insha Allah.
Mu kwana lafiya. Wassalamu.